Insha Allahu za mu yi tutorial akan yanda za a yi a iya saving ɗin list map, ta yanda za a iya accessing ɗin duk wata data ko wani information da aka ajiye a ciki, a cikin list view. So therefore, yanzu nan wannan shine main activity ɗinmu, cikin shi ne muke so mu yi displaying ɗin duk wani text ɗin. So shi wannan za mu haɗa kamar note app ne, application ɗin da za a rinƙa yin rubutu. A cikin shi za ka iya ka ajiye rubutunka, wani abu da kake so ka rubuta. So let's say sai in sanya wannan ya zama kamar title. So nan yanzu nan abin da za mu fara yi shine za mu je mu yi creating ɗin activity. Therefore sai mu ba shi suna, misali muna iya cewa add note. Therefore bayan mun yi haka, let's say muna iya ɗaukar edit text guda biyu, sai kuma button. So a nan abin da za mu yi shine za mu zo on button click, wato za mu yi getting ɗin text daga text guda biyu, da title da body misali. So therefore za mu fara creating ɗin map ne, map variable. Let's say sai mu yi adding, sai mu ɗauko wannan block ɗin. So therefore sai mu kowane key mu ba shi, let's say muna iya cewa title, nan ma mu ce kuma body. So therefore abin da za mu yi a nan, za mu yi getting ɗin text ɗin ne from edit text, edit text one, edit text two. So therefore yanzu za mu zo mu yi creating ɗin list map. So therefore ba shi suna list map. So sai mu zo mu adding ɗin map ɗinmu into list map. So da mun yi haka shikenan, yanzu duk rubutun da aka yi zai zauna cikin list map ɗin. So in muna so a offline ko mu saving ɗin shi ya zauna ko da an rufe app ɗin an buɗe, matuƙar dai ba goge shi aka yi ba, yayi aiki. Duk abin da aka sanya a saving ɗin shi a ajiye shi. So za mu zo ne mu yi abun nan ɗin shi ya koma me JSON object, JSON map. Therefore map, list map to JSON string. So a nan za mu yi amfani da shared preferences. Shared preferences shine zai ba mu dama mu yi storing ɗin data offline. Sai mu ba shi suna SHP. So in ka yi amfani da wannan sunan, sunan da ka yi amfani da shi, to irin shi za ka sanya in ka je ɗayan activity ɗin, dole da shi za ka ci gaba da amfani. So therefore ga blocks ɗin nan, wannan da shi za mu yi amfani, set key. So therefore nan za mu zo sai mu ce let's say muna iya cewa note shine sunan key ɗinmu. Therefore sai mu sanya shi list map ɗin. So shikenan, da mun yi haka shikenan mun gama da nan. So muna iya sanya wannan finish activity ɗin nan, saboda da mun yi saving, mun danna button ɗin yayi saving, shikenan zai maida mu activity ɗin baya. So nan activity ɗin baya, main activity. So therefore za mu sanya button ko kuma mu sanya path wanda da shi ne za mu rinƙa adding. Let's say mu zo a nan sai mu adding ɗin shi. So nan ga list view ɗinmu. So a nan kuma again dai ya zama dole a on create mu sanya wannan abun nan, wannan blocks ɗin, saboda yayi checking ya gani cewa akwai data a under shi wannan shared preferences ɗin da muka ajiye ko kuwa. Idan akwai, muna so yayi getting ɗin shi ya sanya shi a list map ɗin.
Yawwa, ta yanda in aka yi adding ɗin wani zai zo ya zauna. So therefore, yanzu yanda za mu yi shine za mu zo mu ɗauko wannan, sai mu zo shared preferences ɗinmu, getting. Abinda za mu yi shine za mu ce if not shared preferences with key not equals to empty, sai mu bar nan empty. So idan empty yake, so ba zai nuna abinda ake za a sanya a nan ba. Amma idan not, idan ba empty yake ba, so shine abinda aka sanya a nan zai kasance. Therefore sai mu sanya. So wannan shine. Da zarar mun yi haka, a can list, a wannan list ɗin nan za mu yi creating ɗin custom view. So therefore shine za mu zo nan. So a nan mun ga dama mu sanya abin nan ɗinmu, ko kuma muna iya amfani da card view da makamantansu, ko kuma let's say we use linear. So orientation ɗin shi mu canza shi. So da mun yi haka shikenan, sai mu koma can main activity ɗinmu. So therefore da mun zo nan, abinda za mu yi shi ma, shi kuma za mu zo nan event ɗin nan, sai mu yi adding, mu ɗauko on start. Therefore when the activity start, meye zai faru? So za mu zo shi ma exactly irin abinda muka yi on create ɗin wancan add note ɗin nan. So shi ma sai mu sanya mu ɗauko wannan, mu ɗauko not equal. Yawwa, sai mu zo shi ma nan, sai mu ɗauko shared preferences ɗinmu. Exactly irin wancan sunan da muka sanya. So therefore sai mu zo key ɗinmu shine me notes. So therefore sai mu copy ɗin wannan, sanya shi a nan. So a nan dole sai mun creating ɗin list map. Let's say, so therefore sai mu sanya. So daga nan abinda ya kamata shine sai mu sanya list view adapter ɗinmu, mu ɗauko wannan cost view data, refresh data, sai mu sanya wannan list map ɗin nan. So da zarar mun yi haka shikenan, sai mu zo nan on add ɗin nan, sai mu sanya on click, on pub click, sai mu zo sai mu yi adding ɗin intent. Mu ɗaɗɗauko mu sanya. Add note activity. So therefore yanzu sai mu zo nan, sai mu setting ɗin custom view, sai mu zo nan event, sai mu shiga combined custom. So therefore a nan sai mu sanya text view ɗinmu. Gasu nan guda biyu. So therefore sai mu zo nan, get at position with key, let's say, ko kuma kafin nan mu fara duplicating ɗin shi, key, sai mu ce title, nan kuma body. So Daga nan wannan text view one shine za mu sanya ma title, text view two mu sanya mai abun nan. So da mun yi haka shikenan, abunda ya rage kawai shine muyi running ɗin abun nan ɗin namu. So nan ba iya note ba, misali ƙila za ka yi kamar za ka ajiye sunayen mutane, kowa da shekarun shi da sauransu da sauransu. In ka tashi wajen dai can text view, edit text shine za ka caccanza ko guda nawa ne kake so, sai ka sanya. Sannan kuma wajen map variable sai kayi adding ɗin duk wanda kake so, yawan adadin wanda kake so. So wannan shine a taƙaice. Bara mu shiga mu gwada. So therefore in muka danna nan shine za mu yi adding. Let's say text. Therefore sai in yi adding ɗin shi. So kun gani, gashi nan ya fito. Again zan iya my text two. Shi ma kun gani, gashi nan ya abun nan. So therefore ko da mun abun nan ɗin shi, so yana nan dai yayi saving. Yawwa, wannan shine a taƙaice.